Ƙarara za ta fito ta ce fasaktu nikahi min ismati zawji fulan, na lalata aure na ƙarƙashin igiyar, ƙarƙashin zamantakewa na da wani, na ɓata. A nan malamai suka ce a irin nan mace ce take da damar ta ce ta ɓata auren. Da nan ne da kuma idan mata tana ƙarƙashin bawa, ita ma baiwa, sai mai gidan ita mata sai ‘yanta ta. Fanima baba? Fanima? Yawwa. Mata ce, mata da miji dukansu bayi. Sai mai gidan matar sai ce ya ‘yanta ta. Yanzu kaga ita ya ce, mijinta ne bawa. Yanzu a nan tana da dama ta saki mijinta.
Na'am.
Sai ta ce aure tsakaninmu da kai na ɓata. Wala kuma baka isa ta ma komai ban ba sa kai ba. Barira da Mughis, lokacin da Mughis bawa ne, Barira baiwa ce. Iyalan gidan Barira suka yanta ta. Sai ta ce Mughis da yaransu kusan uku huɗu a tsakani. Ta ce Mughis, tsakaninmu da kai aure ya lalace yanzu saboda ni an yanta ni. Ba zai yiwu in zauna da bawa ba, za ka zan fita in nemi ɗa in aura. Mughis bari ta haɗo kayan ta fita ta bar gidan shi. Mijinta ya biyo ta a baya yana ta kuka yana share majina. Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka ga halin da Mughis ta wuni ya wuni na yawo a cikin gari. Sai manzo Allah ya ce a je a kira mata, a je a kira. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, ka sa baki a kesin Barira da Mughis mana. Sai haƙuri ta koma su zauna, yana matuƙar santa, ga yara a tsakani, ga yana santa sosai, kuma ga yara, ga ta sake shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kira Barira. Ta zauna, ya ce me yasa Barira ba za ta koma gidan Mughis ba? Ta ce ya annabi, umarni kake ban ko alfarma kake ma? Ya ce a'a, inna ma ana shafi'un, alfarma nake nema. Ta ce to ya manzo Allah, in dai alfarma ce ba zan koma ba. Ya ce shi kenan, tashi ki tafi. Yanzu a nan ma mace tana da dama ta me? Ta ɓata aure. Yasa malamai da suka ce alfarma duk girman kanka da alfarma ba sharɗi ba ne a maka. Tunda annabi ma ya nema ba masa ba sharɗi ba ne. Man yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibu minha wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan lahu yakul lahu. Dama ka nema da idan a baka lada, kuma sai ba a karɓa ba, shikenan. Da haka sai ta ce lima qama fa kana dalika bi masabati talqatin wahida raj'iyya. To amma auren da ta bata daidai yake da saki ɗaya, kuma mijin ya dawo zai yi mata komi. In fasaka bi hani kawo min zawji al mazkur, ta lalata aure tsakaninta da mijinta da aka ambata. Da aka yanzu idan aka yi wannan sakin ta bata auren, to saki ɗaya ne wanda kuma tsakanin shi da mijin akwai, tsakanin da mijin akwai komi. Ku gane, akwai lalacewar auren da babu komai a cikin shi. Muna da hanyar rabuwa aure a aure a musulunci kala biyu. Akwai at-talaqu saki, akwai alfisku lalacewar aure. Kana zaune da mace, kamar sahabin manzo Allah yana zaune da matar shi, sai wata tsohuwa ta zo gidan duba ɗanta na shayarwa. Sai ta ce mu shiga mu ga matarka. Tana shiga sai ta ga matarsa, ta ce kai, wai matarka? Sai ya ce ga ta nan. Ta ce tab ijam, ai da kai da ita na shayar da ku. Kaga tsohuwa ta zo ta dama aiki. Yanzu kaga wannan auren daga lokacin ya lalace, ba maganar saki ba ne, fisku ne, lalacewar aure da babu komai a cikinsa. Idan mace kuka yi kul'i da ita, ta biya ka kuɗi, ta ce ta biya ka kuɗi, tana da ka sa mata kuɗi, tana biyan ka, ba sai ka ce na sake ki ba. Mun gane duk da ma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda manzo Allah yake cewa ka karɓi gonar ka wa ɗaliƙuha ta tsilika, ka sake ta saki guda. Wasu malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai jaddadawa ya saki akan ai sakin, amma daga ka karɓi kuɗin ka ai shi aure ya lalace.
Na'am.
Idan tana so ta koma yanzu sai ta dawo maka da abin da ta karɓa a hannunka, sai kuma ka maida ta. Mun gane wasan nan? Yanzu kaga wancan lalacewar aure ne akwai komai, wannan ma lalacewar aure ne akwai komai a cikinsa. Allah ya sa mun gane. Kamar yadda Abu Malik ya faɗa cikin fiqh sunna nisa. Malik yake cewa wa zalika bi tarihi kaza, alƙali sai ce to mun cika wannan bayani da a date na kaza, rana kaza ga watan kaza, a rubuta a buga stamp. Namba 6, itqun bi.